Bismillahir Rahmanir Rahim. Gobe na kashi na 36. To idan ba ruwanki ai ba ruwan kowa. Na faɗa ina dariya. Ina ma dariya take, haka ma mama. Dama sun san Hafiza ba ta da na biyu a cikin gidan nan, in dai babin faɗa da masifa ne. Sai dai fa akwai son ‘yan uwanta kamar ranta. Hakan yasa ba ka iya bambance ni da ita, ka ce kowa da uwarsa. Mun zama kamar uwa ɗaya, dama kuma uban ne ya haɗa. Washe gari ta kama Friday, farar rana kuma ƙurarren lokaci. Hakan yasa na gama shirya su Amal da wuri suka wuce makaranta. Ni ma na shirya. Yau ma a baya na saka, sai dai wannan maroon color ce. Sai da na yi musu sallama sannan na nufi gurin aikina. Tun daga lokacin da na fito daga gida nake saka ran ganin Abraham saboda sabon da ya min na bibiya ta a baya wani lokacin. Amma har na isa ban gan shi ba. A yau ma ban ga Kabir ba. Hankalina ya ɗan tashi, dama na san Ahmad ba zai ƙyale shi ba bayan abin da ya faru. To amma ina ya kai shi? A wani hali yake? Har na shiga cikin kamfanin ban daina wa kaina tambayoyi game da Kabir ba. Can zuciyata ta kawo min cewar na taimaka masa da kuɗin da na samu ko zai samu lafiya. Ba ƙaramin daɗi na ji ba da wannan idea da ta faɗo min a rai. Yana isa ofis ina na tura ƙofar na shiga, kamar dai jiya. Yau ma na tarar an goge ko ina, an saka air freshener mai ƙamshi. Jakata na fara ɗora a saman tebur ɗin, na kunna desktop ɗin, sannan na tura windon na buɗe. Tsaye na hango shi a jikin windon ofis ɗinsa, hannunsa ɗaya a aljihu, ɗayan kuma riƙe da kofi. Mai da windon na rufe, na dawo na zauna na buɗe na fara duba abubuwan da suke kan tebur ɗin. Misalin 12 na rana, Yunus ya ƙwanƙwasa ƙofar ya shigo. Halima ko? Eh, kuna da meeting yau. Baki duba takardun ba? Ni? Na duba, amma ban gane ba. Ka san ni bana zuwa meeting. Idan general ne ke ma za ki je, saboda duk email ɗin kamfanin nan yana under control ɗinki. A ina ake meeting ɗin? Karma Hotel. Ku kaɗai ake jira, don tuni sun fara taron su. Na miƙe tsaye da sauri. To ni da wa zan je? Ki ɗauki laptop ɗinki ki samu oga a waje. Yana mota yana jiran ki. Na ɗan ji wani iri. Da shi kuma? Ba ni da laptop. Shi zai baki. Ok. Na faɗa ina ɗaukar jakata na rataya, sannan na nufi ƙofar fita. Yana gaba yana bayana, duk sai na ji na tsawwala. Babu daɗi namiji ya sa ka a gaba, ban san me yake kallo a bayana ba, duk kuwa da kasancewar na san a bayar jikina bata matse ni ba. Sai dai hakan bai sa na nutsu ba, har sai da na sa shi a gaba, ni kuma na koma bayan shi ina tafiya. A harabar kamfanin na samu motar Ahmad fake. Yana fitowa sai direban da ke gaban mota ya fito ya buɗe min motar, abin da ba a taɓa mun ba. Kuma ban taɓa ganin Ahmad wani na jan shi a mota ba, sai dai in gan shi yana ja. Amma yau hakimce yake a gidan baya, ya saka suit dark blue. Kallo ɗaya na yi masa na ɗauke kai. A yau kam kyawunsa har wani tsoro ya bani. Ko dan ban taɓa ganin sa hakimce kamar haka ba ne? Ko kuwa dan ban taɓa ganin sa da kalar tufafin ba ne oho. Sai ƙamshin turare yake. Ina kwana? Ya furta min cikin nutsuwa kamar ba shi ba, ganin cewar ni ban gaishe shi ba. Wata irin kalar kunya na ji, sai kaina ya girma kamar dutsen dala. Ina kwana? Na mayar masa. Bai amsa min ba, ya mai da hankalinsa gefen titi. Har muka isa bai kalli inda nake ba, ni ma kuma ban sake kallonsa ba har muka isa. Direban ne ya zagaya ya buɗe masa. Ni kan ban jira ya buɗe min ba na buɗe na fito daga motar mai sanyin AC wacce ta fara saukan min da mura. Wata 'yar ƙaramar laptop direban ya miƙa min da pen, sai wani littafi mai kaman diary. Sannan ya ɗauko ta jaka wadda nake kyautata zaton ta Ahmad ɗin ce. Ya gaba, ni da Ahmad ɗin muka rufa masa baya. Kana ganin ƙofar shiga taron ka san taro ne na manyan mutane, domin an zuba securities a gurin gwanin sha'awa. Na yi zaton ko sai mun yi musu wata magana ko kuma mun nuna musu wani abin kafin su bar mu mu shiga. Ga mamaki na sai kawai na ga an buɗe mana ƙofa. Dab da za mu shiga gurin Ahmad ya rusuno saitin kunne na, ya raɗa min ki kashe wayarki. Yana faɗan haka ya gaba abin sai ya shiga cikin gurin, ya bar ni a bakin ƙofa tsaye da mamaki. To me wani abin mamaki? Wataƙila baya son a ji muryarsa ne shi yasa ya yi hakan. Umarninsa na bi, na ɗauko wayar na kashe, sannan na maida ta jaka na shiga wajen. Yana shiga na fara rabon ido. Babu mutane sosai, amma kusan rabin taron duk Turawa ne. Wasu a teburin manyan baƙi, wasu a teburin masu ɗaukar darasi irinmu. Ga wani ƙaton majigi da ke saman wurin, wanda da shi suke nuna mutane abubuwansu. A zagayayyen tebur muka zauna ni da shi, sai dai kujerata tana fuskantar tashi, kamar yadda shi ma tashi take fuskantar tawa.
Amma idansa yana gurin abin da ake nuna a majigin. Ni kam sam hankalina baya gurin abin da ake faɗa, yana gurin mutanen da ke gurin. Idan na kalli wannan, na kalli wancan, har na kallo Ahmad. Da ido ya min alama da na maida hankalina gurin abin da ake. Ba mu suna tattara hankalina na maida gurin mutanen. Muna zaune a gurin har kusan ƙarfe 1. Direban ɗazu wanda ya kawo mu, shi ya sake shigowa gurin, ya nufo inda muke zaune. Ya kai bakinsa saitin kunnen Ahmad ya faɗa masa wani abu. A take na ga yanayinsa ya sauya. Sai ya tashi tare da direban suka fita. Ni dai ina zaune a gurin har ya dawo. A yanzu kuma baya kallon kowa sai ni. Just me and me alone. Har aka tashi daga taron wajen ƙarfe 1:30 na rana. Bayan an bi kowane tebur an ɗora take away da ruwa da lemo. An yi mana hoto da turawan da kuma sauran waɗanda suka zo taron. Sannan mutane suka fara watsewa. Ni ma na tashi, ganin ogana ya tashi. Bai ɗauki komai ba daga abin da aka kawo masa na sha ko na ci, sai direbansa ne ya ɗauka. Ni kam na kai hannu na ɗauki abuna, ko ruwan ban bari ba. Balle kuma 'yar ƙaramar takardar da aka ɗora mana a sama, wacce nake tunanin cewa kuɗi ne. A ƙofar fitowa suke ba mutane memo da magazin da kuma kalanda. Sai da muka shiga motar sannan ya kalle ni, ya kalli kayan hannuna, har na ji 'yar kunya. Ina wayarki? Tana cikin jaka. Mu gani. Ya zuro min farin hannunsa. Na kashe ta fa. Ganin bai janye hannun ba, kuma bai ɗauke idanunsa daga kaina ba, ya sa na sa hannu a jakan na ɗauko wayan na miƙa masa. A zato na duba kawai zai yi ya bani, sai na ga ya zira ta a aljihu. Kamar na yi magana sai kuma wata zuciya ta hana ni. Ba mu yi nisa da hotel ɗin ba na ga direban ya faka motar a gefe. Ya fita ya zagaya bayan motar ya ɗauko abubuwan da ya ɗauka a gurin taron, sannan ya rufe. Ahmad kuma ya fita daga motar ya shiga mazaunin direba ya ja motar. Ni kam ina zaune a baya abuna, sai dai sanyin esin ya yi min yawa, har na fara jin kamar ciwon kai na son kama ni. A nesa da masallacin gada biyu ya faka motar, ya buɗe ya fita, sannan ya zagayo inda nake ya buɗe min. Zan je na yi sallah, ki dawo gaba. Ban iya tuƙin mota ba. Ban ce ki tuƙa ba, front seat za ki zauna. Na fito na bar kayan a baya, sannan na rufe motar. Na buɗe gidan gaba na zauna ina ta mamakin karɓe min waya da yi. Can kuma sai na tuna da abin da ya min jiya. Wataƙila don ka ta kira na ne muna tare, shi kuma baya son hayaniyar kira. Amma ai sai ya bar min wayata ya ce kan na kunna. Ni dai ina zaune a motar har aka sako daga masallacin Juma'a. Mutane suka yi ta wucewa. Sannan ya buɗe motar ya shigo ya mata ki, muka hau titi. A hankali yake tuƙin, kusan kowace mota ta zo sai ta wuce mu. Kusan ma sai in ce da mu da masu tafiya a ƙasa duk ɗaya, idan ma akwai tazara kaɗan ne. Kin san na rasa ‘yata ko? Na jiyo na kalle shi, sai na ga ba ni yake kallo ba, amma tabbas na san da ni yake, don babu kowa a mota daga ni sai shi. Eh, na rasa mahaifina ma, na rasa matata, mahaifiyar bebi. Ya sake faɗa har lokacin bai kalle ni ba. Allah ya musu rahama. Bai amsa da amin ba, sai wata magana ta daban. Kin yi sa'a, ba ki taɓa rasa kowa ba. Ciwon rasa wani abu ne wanda mutum ba zai taɓa mantawa ba. Mahaifina na fara rasawa. Mahaifina na da ciwon siga. A lokacin da abin ya taso masa an fitar da shi waje. A Cairo ya rasu. Lokacin na shiga tashin hankali sosai. Kin san saboda me? Na girgiza kaina. Saboda hajiyata. Ya mace za ta ji idan ta rasa mijinta? Ya ɗa zai ji idan ya rasa mahaifinsa? Ya ‘yar uwa za ta ji idan ta rasa mahaifinta? A lokacin nauyin hajiya da Siyama da nawa ni kaina duk sai ya taru a kaina. Tausayin kaina, tausayin hajiya, tausayin Siyama. Mu biyu kawai Allah ya bashi. Daga ni sai Siyama. Hajiya tana son ‘ya'ya sosai, sai dai duk haihuwar ta yaranta rasuwa suke. Daga ni sai Siyama ne kawai muka tsaya. Shi yasa take son Siyama sosai. Wani lokacin tana kiranta da autatta, kamar yadda ni ma take so na sosai, har take kishi na. Tana ganin kamar wata macen za ta karɓe mata ni. Lokacin da muka rasa mahaifinmu sai komai namu ya tsaya cak, ciki har da rayuwarmu, domin mahaifinmu shine komai namu. Kullum Hajiya tana cikin damuwa, Siyama ma haka. Ya yi shiru, ya kai hannunsa ya ɗauki gorar ruwa da ke cikin motar ya buɗe, ya kurɓa sannan ya ajiye. Daga lokacin na fara tunanin gina rayuwata, da ta mahaifiyata da kuma ƙanwata. A lokacin ne na fara neman aure, har aka yi nasara na auri wata yarinya. Ita ce farkon matata, amma ba ita na fara so ba.
Domin na aure ta ne ba wai don na san meye soyayya ba a lokacin. A gida daban muka tare. Daga lokacin da na yi aure sai rayuwata ta canza daga matashi wanda yake zaune a gidan mahaifinsa zuwa mai mata wanda yake zaune a gidansa. Na aje aikin da nake na soja a lokacin, na ci gaba da kula da kamfanin mahaifina na zinari. Daga cikin kamfanin na buɗewa Hajiya makaranta. Duk wani abu na makaranta hannun Hajiya yake zuwa. A da kullum tare da Hajiya muke karyawa, komai kusan tare muke. Amma da na yi aure sai abubuwa suka sauya. Daga lokacin sai Hajiya ta fara ganin kamar matar da na aura tana ƙoƙarin mallake ni. Sai ta tilasta min dole sai na dawo cikin gidan mahaifina, na kama fat ɗaya na zauna da ita. Ita kuma ta ce ba za ta zauna da Hajiya ba. Da kyar na samu kanta ta amince muka zauna tare. Sai kuma ta hana ni cin abincinta. Tana cewa wai za ta samu magani a ciki. Ta fara takura mata, tana saka ta abubuwan da ya kamata a ce mai aiki ce za ta yi. Da ta kasa jurewa sai ta nemi fita. Hajiya ta ce na sake ta. A haka ne aure har uku, yana mutuwa saboda takura Hajiya. Ban samu wacce na daɗe da ita ba sai mai sunanki. Mace mai haƙuri kamar ke, mai kawaici da sanin ya kamata. Ita ta haifa min Bebu na mura. A ranar da ta rasu ni kaina bana gane kaina. Domin rasa abokin rayuwa yana nufin rasa wani ɓangare na jikinka. Ya ƙarasa muryarsa na rawa. Hannu na kai na ɗauki ɗaya daga cikin tissue ɗin da ke cikin tissue box ɗin. Na miƙa masa, sai ya karɓa. Thank you. Ya tare idonsa, sannan ya sake kurɓar ruwan. Ya buɗe gilashin motar, iska ta shigo, wataƙila sanyin esin baya wadatar da shi. Sai ta bar ni da baby. Bayan nan, na sake aure har sau biyu ya mutu. Ɗayan saboda Hajiya, ɗayan kuma saboda matar ba ta son baby. Sai ta riƙa kishi da ‘yata, tana ganin kamar ina nuna mata so da yawa. Daga lokacin sai na jingine maganar aure a gefe, na ci gaba da rayuwata ta yau da kullum. Sai gashi na samu kaina cikin farin ciki. A haka muke rayuwa da ƙanwata, da mahaifiyata, da ‘yata, sai kuma sauran dangina da ‘yan uwa. Amma dai a familin mu kaɗai muka rage ‘ya'yan Abba. So ranar da na rasa baby, ba zan iya faɗa miki abin da na ji ba. Da farko ban ji komai ba, sai daga baya. Kuma na kasa ganin laifin kowa sai ke, saboda a gurinki ta rasu. Sannan tana yawan maganar ƙawarta, ina nufin ‘yarki. Ta ce na baki haƙuri, bai kamata na faɗa da mahaifiyar ƙawarta ba. So, ranar da na niyyar zan baki haƙuri. A nan ɗin ma shiru ya, hawaye yana gangarowa ta gefen idonsa. Ina son ‘yata sosai. Ya faɗa yana rintsa idonsa na wani lokaci, sannan ya buɗe. Tana da sakewa, tana da kyauta duk da kasancewar ta ƙarama. Ga ta da wayo, ga son mutane. Ba ta da abokin shawara sai ni, ba ta da abokin wasa sai ni da Siyama, wacce ta zame mata kamar ƙawa. Sai kuma Hajiya, wacce ta zame mata mahaifiya. Baby ba ta da ƙawa ko ɗaya, sai ‘yarki da ta samu daga baya. Shi yasa take yawan damuna kullum sai ta ganta. Ya limshe ido yana sauke ajiyar zuciya da ƙarfi. Abubuwa da yawa suna faruwa saboda ni. Kai ma idan kana tare da ni wani abin zai iya samun ka. Don Allah ka sauke ni a nan. Na faɗa ina kawar da fuskata, wasu hawaye masu zafi da raɗaɗi suna sauko min. A yau kam na manta da damuwata, labarin Ahmad ya bani tausayi. Domin rasa uba, ‘ya, mata, abubuwa ne da ba sa fasaruwa ko da kowane kalar yare ne. Murmushi yayi, ya miƙo min tissue ɗin da na bashi. Ga tissue ɗinki. Na karɓa na share hawayen, sannan ya miƙo min ruwa na karɓa na kurɓa, sai na riƙe roba. Yana jin kamar wani hawayen zai sake sauko min. Ya za ki ji idan aka ce babu mahaifanki a rayuwarki? Dam, dam, dam. Na ji gabana ya yanke ya faɗi. Kallonsa ne kamun na kalli gorar ruwa da ke hannuna. Uba wani jigo ne na rayuwa. Bayan Allah da manzansa, iyaye ne suke da mahalli na biyu a rayuwar kowane ɗan adam. Daga lokacin da ka rasa uba, za a fara kiran ka maraya. Saboda uba bango ne na jingina. Shi zai nemo ya kawo a ci, shi zai tufatar ya ciyar, ya shayar, ya ilmantar. Uba wani jigo ne na rayuwa, gata ne. Uwa kuma ita ce gaba ɗayan rayuwa. Idan babu uwa, duk farin cikin da zaka samu a duniyar nan ragagge ne, kowane iri ne shi. Uwa abokiyar tafiyar rayuwa ce, abokiyar shawara ce, abokiyar kuka, abokiyar dariya, abokiyar farin ciki, abokiyar baƙin ciki. Idan ɗa ya kuka ka ji ba a rarrashe shi ba, to babu mahaifiyarsa a kusa ne.
Macen da za ta ɗauki cikinka tun yana sakan ɗaya, har yi wata 9 ta haife ka, ta jure kashi da fitsarinka, ta rayu da kai da ciwo da ba ciwo, har ka mallaki hankalin kanka. Uwa ita ce gaba ɗaya duniyar. No, never. I can't imagine my life without one of them. They are my super supporters, my everything. Na ƙarasa cikin kuka, ina jin wani irin shauƙi da ƙaunar iyayena ya ƙara kama ni. Iska bakinsa ya busar, ya jinginar da kansa a jikin kujerar motar yana kallo na kamar ba shi ba. Zan kai ki gida gurin Hajiya ki sallah. Na share hawayena ina kallonsa. Mun tashi daga aikin ne? Ya gyaɗa min kai, yana ƙoƙarin fakin ɗin motar har lokacin idonsa na kaina. Idan haka ne ai gara na wuce gida kawai. No, gurin Hajiya zaki sallah. Ban ce masa komai ba, sai na mai da duba na gurin 'yan yatsun hannuna. Ina jin faɗuwar gabana na ƙaruwa, ga wani uban ciwon kai da ya saka ni a gaba. Ba san me yasa yau Ahmad ya zame min wani daban ba. Kiye yawan motar muka hau titi, wannan karan ba mai tafiya mai nisa ba muka isa gidan. Wani ya danna, aka buɗe masa gate ɗin, ya kunna kai cikin gidan. Bai yi fakin a ko'ina ba sai ƙofar falon su. Bata yayi shi kaɗai ya ce na jira a motar ya shiga cikin gidan. Bai jima ba ya fito ya buɗe min motar ya ce na fito. Haka na fito ina jin jikina babu ƙwari, na shiga ciki. Kamar dai wancan karan, wannan karan ma Hajiya da fara'a ta tarbe mu. Sai dai yanayin yadda take kallo na fuskarta ta nuna alamar tausayi. Bayan mun gaisa, da yawa ƙanwarsa magana ta ce ta kai ni cikin nai sallah. Da sauri yarinyar da aka kira Siyama ta tashi ta yi min jagora har ɗakin Hajiyar. A bathroom ɗinta na yi alaula, ko da na fito an shimfiɗa min kafet an ɗora hijabi a kai. Sai kawai na ɗauka na saka na fara sallah a zahar, a lokacin 3 ta kusa. Yana sallah sheɗan yana fara rayo min tunani kala-kala. Kamin na idar da sallar jikina har rawa yake. Ina gama na cire hijabin na ɗauki vel ɗin a bayata na yafa, na fito falon inda Hajiyar take zaune. Ahmad ma yana zaune. Ina son na magana na kasa. Siyama ka mata abinci. Ya faɗa yana kallon yanayina, gaba ɗaya idona ya fito fuskata ta sauya. Wayata, ina so ne magana da. Don kamun na ƙarasa ya tare numfashina. Zan baki anjima. Wannan karan kallonsa ne da kyau. Wa na rasa Ahmad? Uwa ko uba ko ‘ya'ya ko ƙanne? Faɗa min. Miƙewa ya tsaye yana kallo na, sai ni ma na miƙe tsaye. Can ƙasa na jiyo Siyama na faɗin, ku faɗa mata gaskiya mana, dole ne ta sani. Siyama fita ki bar falon nan. Ahmad ya faɗa a tsawace, kamar tana jira ta juya ta fice cikin fushi. Ka faɗa min wanda na rasa. Ba zan iya dawo musu da rai ba. Iyakar abin da zan yi haƙuri ne. Mu je na kai ki gida. Ka bani wayata. Na daka masa tsawa da wata irin murya da ban san ina da ita ba. Gaba ɗaya jikina rawa yake. Ina da ƙanne. Idan na rasa uba sun zama marayu. Wa zai kula da su? Idan na rasa uwa wa zai maye gurbinta? Shikenan sun rasa gata? Na faɗa ina rufe ido kamar mai nazari. Allah baya barin wani dan wani. Duk a can muka fito. Iyayenmu sun tafi can sun bar mu, kuma mu ma can za mu koma gaba ɗaya. Mahaifiyarsa ta faɗa idon ta cike da hawaye. Takawa na fara sai na ji ƙafata ta malgwaɗe ina neman faɗuwa har sai da ta yi saurin riƙe ni. A hakan na sake yunƙurin takawa, ƙafafuna suka fara rawa, sai na tsaya cak. Da na yi yunƙurin na taka na uku sai na tafi zan faɗi, har sai da Ahmad ya riƙe ni da kanshi, ya zauna da ni akan kujera. Ki nutsu sai in kai ki gida. Ka kai ni yanzu. Na faɗa kai tsaye tare da miƙewa tsaye, na fara tafiya cikin ƙarfin hali. Ba shiri na ji numfashi na ya sama, wani duhu ya baibaye idona, jikina kuma ya yi arba da ƙasa. A yau kam kamar an halitto shi ne kawai domin kallon Halimatu. Ya kasa zama, kamar yadda tsayuwar ma ya kasa yin nesa da ita, sai dab da gadon da take kwance. Fuskarta yake kallo. Bai taɓa tsayawa ya kalle ta kamar haka ba. Dama shi can ba mutum ba ne mai tsayawa ya kwankwance mace. Amma yau yana jin kwanciyar hankali da natsuwa a kallon Halimatu. Dogon hancinta ya fara ƙurawa ido, kamin idanuwansa suka sauka akan ɗan ƙaramin bakinta. Fuskarta cif-cif, ba ta da rama, kuma bata kumbura sosai ba. Ta cike abinta gwanin sha'awa. Farin fuskarta da na jikinta har wani shining yake. Ga jikinta masha Allah, irin wanda ake so a mata. Tana da jiki, sai dai ba can sosai ba. Akwai ƙuruciya sosai da yarinta a siffarta da surarta, amma ba irin ta under 20 ba. Irin wacce zaka kalle ta kai zaton Amal ce ‘yarta ta farko, ba Adnan ba. Babu abin da ta rasa a siffar ‘ya mace, Sai nutsuwa da kwanciyar hankali. Da saman idonta yake hango damuwarta. Labarin abin da ya same ta da kuma yadda yake tunanin gobanta za ta kasance yake yi. Bai san me yasa yake tausayinta da yawa ba. Yes, bai taɓa jin labarin da ya taɓa masa zuciya, ya hana hankalinsa kwanciya ba kamar nata. Sai dai bai taɓa tunanin hakan zai sa kusanci a tsakaninsu ba. Duwe ya ɗauko ta ya kawo ta gurin hajiyarsa, yadda yake ta ƙoƙarin ɓoye mata mutuwar mahaifinta, sannan ya bata tarihin rayuwarsa a kyauta. Ko da yake ya yi hakan ne saboda kawai ya nuna mata cewar ko da ta yi rashi, ba ita kaɗai ce a cikin jarabawa ba. Kansa ya ɗaga sama yana sauke numfashi a hankali, hannayensa duka biyu a zube cikin aljihunsa. Can kuma ya sauke kan yana ci gaba da kallonta. Wani sinadarin tausayinta ke fita daga cikinta, yana shiga zuciyarsa. Tausayinta ya cika zuciyarsa maƙil. A yadda take ya mace, a ce tana cikin irin wannan ƙalubale na rayuwa, ita ɗin abar tausayi ce matuƙa. Hannunsa ya sa aljihu ya fiddo wayarta. Haka nan kawai sai ya ji yana sha'awar ya kunna ta. Don haka ya danna power button ɗin ya kunna wayar. Hoton yaranta huɗu ya gani akan sikirin ɗin wayar, sai kawai ya ji yana murmushi. Ya shafa sikirin ɗin wayar. Kyawawan 'ya'ya. Ya furta yana mai da hankalinsa sosai gurin kallon Amal. A zatansa ita aka yi fyaɗen, tunda ita ce ƙarama mara wayo. Sai kawai yake imagine a ce shi ne mahaifinta. Ya zai wa mutumin nan? Yana jin a ransa zai iya kashe wanda ya wa ‘yarsa haka. Amma dube su. A maimakon ma ya yarda da mahaifiyarsu, sai ya ƙaryata ta ya sake ta akan haka. Tana waye da lokacin da Namra ta ɓata har ya tsince ta. Yanzu ya gane duk wani nauyi na yaran akan mahaifiyarsu yake. Shi uban babu ruwansa. Zuciyarsa ta cika da tsananin mamaki. Ashe ana samun useless uba kamar mijinta? Wayar ta ce ta fara ringing. Sunan Abdullah ne rubuce a saman wayar. Haka ya ta kallon waya har ta yi ringing ta katse bai ɗauka ba. Daga ƙarshe ma sai ya yi deciding ya kashe wayar kawai. Ganin wata namba ma ta sake kira mai sunan Hajara. Yana ƙoƙarin mayar da waya aljihunsa aka turo ƙofar ɗakin aka shigo. Wata dattijuwa ce da ba za ta wuce shekaru 50 da ɗoriya ba. Ko tantama babu ya san ‘yar uwar Halima ce, tunda ya aika direbansa can gidansu ya faɗa musu cewar ta suma ya kawo ta asibiti, kuma wani nata ya zo ya zauna da ita. Salamu alaikum, matar ta faɗa da ƙaton hijabinta. Sai ya amsa mata yana binta da kallo. Ke ce yayar mahaifiyar Halimatu? Alright, ga wayar ta aje mata, Allah ya sawwaƙe. Ya faɗa yana miƙa mata wayar, ita kuma ta karɓa tana masa godiya. An gode, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara sutura. Amin. An kai shi ne? Eh, an kai shi gidan shi na gaskiya tun ɗazu. Ok. Juyawa ya fice, sai ya biya ya samu Dr. Nura a ofis ɗinsa yana duba wasu marasa lafiya. Ya tsaya jira shi har sai da ya gama. Doctor, za ta kai yaushe kamun ta farka? Za ta ɗauki lokaci, tunda har ta farka ba sanda aka kawo ta. Kuma a gida ma ka ce kun saka mata ruwa ko? Yes, a can ɗin ma bata farka ba. Haka na nufin zuciyarta ba kamar taka take ba. Gaskiya akwai damuwa sosai a zuciyarta. Irin wannan bugawa zuciyar wani lokacin yakan zo da ajali. Gara ma naka, idan ranka ya ɓaci yana nunawa, duk da shi ma mai haɗarin ne. Amma irin nata ya fi naka haɗari, domin irin nata za a ci gaba da ɓata mata rai ne ba tare da an san hakan ba. Idan kuma zuciyarta ta ci gaba da bugawa kamar haka, za ta iya mutuwa a take. Kuma ina tunanin ba ta shan magani ko? Ban sani ba gaskiya. Ya amsa zuciyarsa na ƙara cika da tausayinta. To ya kamata ka tambaye ta, ko kuma a ga likitanta. Yanzu dole sai ta farka sannan za mu iya mata wasu gwaje-gwajen. Amma jinin zuciyarta yana gudu da ƙarfi fiye da ƙima, wanda hakan matsala ne babba gaskiya. Har yanzu da take suman zuciyarta na bugawa fiye da yadda ake son tana bugawa. Babu wani abu da za ka iya yi mata, doctor? I trust you. Ya, dole sai mun san irin gwaje-gwajen da aka yi mata, ko kuma tana ƙarƙashin shan magani ko a'a. Kamin yanzu ya zuciyarta take? So dole sai ta farka, ko kuma idan ka san likitan da ke duba ta ka haɗa ni da shi. Ban sani ba, ban san komai akan hakan ba. Dole sai dai in ta farka, ko kuma wani a cikin danginta ya faɗa. Yanzu dai the best medicine shine a daina ɓata mata rai ko kuma barinta da damuwa. Duk maganin da za a bata zai taimaka mata ne kawai wajen kwantar da ciwon, amma ba zai iya warkar da ita ba, matuƙar bata daina damuwa ko kuma an daina ɓata mata rai ba. Thank you. Shi ne abin da ya faɗa ya juya zuciyarsa cike da tunani kala-kala, ya fice daga ofis ɗin. Harabar asibitin ya fito ya nufi gurin da ya aje motarsa ya shiga, ya yi mata key. Ba gida ya je ba, kai tsaye family house ɗin sa Halimatu ya nufa. A gurin ya musu gaisuwa.
Ya kuma shiga har cikin gida yamma mahaifiyarta da 'yan uwanta gaisuwa. Ko da ya fito ana sallar magariba, a hanya ya tsaya ya yi sallah, sannan ya ƙarasa gidan hajiyarsa. Jikinsa du a sanyaye. Mutuwar mahaifinsa Halimatu ya tuna masa da mutuwar nasa mahaifin da kuma matarsa da 'yarsa. Kuma ya tuna masa cewar Hajiya da Siyama ne kaɗai suka rage masa. A falon Hajiya ya zauna, da sa aka kawo masa abinci, amma sai ya kasa kallon abincin ma balle ya ci. Ita kanta mutuwar mahaifin Halimatu ya tuna mata da mutuwar mijinta, mutum mai dattako da taimako. Haka ya zauna ya zuba a katon tibin ido, duk da hankalinsa ba a can yake ba. Allah ya muku albarka Ahmad, kai da Siyama, ya yalwata zuri'an Muhammadu ta ƙarƙashin ku. Amin Hajiya, ya faɗa yana ɗauke kansa daga kallon tibin ya kalle ta. Ina tunanin na aika abinci gidansu. Me kika ce? Hakan na da kyau. Yanzu mai taimakonsu suke nema. Allah dai ya masa rahama. Amin. Ɗazu da safe nake tunani a raina cewar ya kamata na samu mahaifinta da maganar mutumin nan da yake bibiyarta, domin ina tunanin iyayenta ba su sani ba. A gidansu ma bana tunanin akwai wanda ya sani. A tare muka je mitin ɗazu, ina son na yi mata maganar ganin mahaifinta, amma duk sai na ji ina jin nauyi, na kasa mata maganar. Ashe duk lokacin ma ya rasu. Allah bai kaddara ganawar ku ba ne. Amma wannan yarinya tana cikin taskon rayuwa. Ga halin da take ciki, kuma wani ya ƙara faɗa mata. Wallahi ta bani tausayi sosai. Tana buƙatar farin ciki ko yaya ne a yanzu. Bai yi ƙasa a gwiwa ba ya labarta Hajiya abin da Dr. Nura ya faɗa masa. Irin wannan mahaifiyarta da a ce tana da kuɗi, sai ta ɗauke ta ta kai ta can wata ƙasar ta huta wannan ƙunci, har sai ta samu sauƙi ta dawo. Allah sarki, rayuwa kenan. Allah ya yi mata. Amin. Ya amsa yana sauke ajiyar zuciya. Allah sarki Halimatu. To fa, ana cikin wannan hali kuma ta rasa mahaifi. To Allah ya ji ƙanshi, Allah ya mishi rahama. Masu saurare, ko a wani hali Halimatu za ta farfaɗo? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.